Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau wannan sati mai albarka, inda za mu zo mu ci gaba da karatunmu na shirinmu da muka soma da muke kiran shi Larabci a Sawwake a gidan Gaskiya TV. Gaskiya TV, samar da inganci. To, in kun tuna, ku masu bibiyanmu, a wancan sati mun yi karatu, muka ɗauko batun, ko in ce sati 2 da suka wuce, mun yi karatu ne game da batun abin da ya shafi kalmomin Larabci da ake amfani da su ta wurin batun usra, batun dangi, batun mazuwan gida. Muka san kalmar da ake kira, kalmar Larabci da ake kira uba ko uwa ko baffa ko babaniya ko abin da ya kama da haka. To wannan karatuttuka muka yi, muka baku ainihin amalul manzil, ko muka baku homework wanda za a yi a aiko mana, wanda kuma an soma aiko su, muna nan muna gyare-gyare ciki su. Bayan an gama komai mun tantance, za mu zo a wani karatun mu zo mu baku labari duk wanda ya samu daidai da yadda ake buƙata. Allah sa mu dace baki ɗaya. To yau kuma abin da muke so da mu da ku mu koya ne yau shine za mu yi karatun abin da ya shafi as-sakan. An ce as-sakan ci Larabci, za mu yi batun wurin da mutum ke zama, inda mutum ke live, inda kake rayuwa, gida ko ɗaki ko flat da sauransu, kamar yadda muke faɗa. To wai abin da muke son mu karanci kenan a Larabci, mu san yadda ake kiransu da kalmomin Larabci. Sa'an nan ba zallan wurin zaman kawai ba, da irin ababen da ake samu a cikin ɗakuna ko ake samun su a cikin gidan da mutum ke zama. To wannan duka muke son mu koyi larabcinsu kuma a wannan karatun nan da za mu soma a yau. Allah sa kuna bibiyan mu, Allah kuma ya ba mu fahimta mai albarka. Ina jin ba da bata wani lokaci ba, za mu koma zuwa ga sabbura mu rubuta ainihin karatunmu na farko, hiwari mu na farko a yau game da abin da ya shafi karatun as-sakan. Sai sa jama'a a ba mu hankali kuma a mai da hankali kan rubutun da muke yi a sabbura. Za mu tashi mu je kenan. Allah sa mu dace. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hiwar al-awwal. Al-hiwar al-awwal. Al-hiwar al-awwal. Al-hiwar, ana batun alhiwar, ana abin nan zance game da dialogue kenan, hira tsakanin wani da wani. Muna fahimta ko? To na farko abin da muke so mu karanta shine hira tsakanin Ahmad da mai suna Abdu Assalam. Ahmad da dan uwansa mai suna wato Hassan, shi muke so mu karanta a yau. Sai sa ga Ahmad ya haɗu da Ahmad. Assalamu alaikum. Hassan. Wa alaikumussalam. Assalamu alaikum wa alaikumussalam. Ahmad. Aina taskun? Aina taskun? Aina taskun? Hassan. Hassan. Askunu fi hayyi al-matar. Askunu fi حي المطار. وأين تسكن أنت؟ وأين تسكن أنت؟ وأين تسكن أنت أحمد؟ أسكن في حي الجامعة. أسكن في حي الجامعة. أسكن في حي الجامعة. طيب حسان. هل تسكن في بيت؟ هل تسكن في بيت؟ أحمد: نعم، أسكن في بيت. أحمد: نعم.
أسكن في بيت. وهل تسكن في بيت؟ وهل حسان: لا، أسكن في شقة. أسكن في شقة. أحمد، ما رقم شقتك؟ ما رقم شقتك؟ حسان: 5. حسان: 5. وما رقم بيتك؟ أحمد: 9. 9. Ina jin wannan karatun da za mu ɗauki kenan da farko cikin wannan, shi sa ku bibiye mu a cikin karatun. Alhiwarul awwal. Ahmad: Assalamu alaikum. Hassan: Wa alaikumus salam. Ahmad: Aina taskun? Aina taskun? Hassan: أسكن في حي المطار. أسكن في حي المطار. وأين تسكن أنت؟ وأين تسكن أنت؟ أحمد: أسكن في حي الجامعة. أسكن في حي الجامعة. حسان: هل تسكن في بيت؟ هل تسكن في بيت؟ أحمد: نعم، أسكن في بيت. أسكن في بيت. وهل تسكن في بيت؟ وهل تسكن في بيت؟ حسان: لا، أسكن في شقة. أسكن في شقة. أحمد: ما رقم شقتك؟ ما رقم شقتك؟ حسان: 5. 5. وما رقم بيتك؟ وما رقم بيتك؟ أحمد: 9. ما شاء الله. Abin da ke tafiya shine Ahmad na yi ma Abdulsalam, yana yi ma Hassan sallama, yana ce masa assalamu alaikum. Hassan ya ansa wa alaikumus salam. Har yau ka kumanta muna cewa ka ce wa alaikumus salam, ka ce wa alaikus salam, kamar yadda muka saba faɗa, muna ji mutane na faɗi bai ce wa alaikus salam, wa alaikus salam. La, in ka ce wa alaikus salam bai da wani ma'ana a larabce. Wa alaikumus salam, saboda wannan mimun nan da ke ƙarshe, wannan mimun da ke ƙarshe, kaga akwai mimun nan ga, to asalin shi sukun ne, amma tunda zai haɗu kuma da wani sukunu, ba iya haɗa sukunu guda biyu a faɗa, sai sa shi a maida wanga harka na mai na damma domin ya iya taimaka wurin faɗan wato sinun nan da ya biyo baya, don saboda iltiqa'us sakinaini kamar yadda Larabawa ke faɗa. Shi yasa ka ce wa alaikumus salam, wa alaikumus salam, ka ce wa alaikus salam, la. Sai ya ce masa aina taskun, wani wuri kake rayuwa, wani unguwa kake, wani wuri kake? Sai ya ce askunu fi hayyil jami'a. Kalmata hayy yana nufi unguwa, area, anguwan da kake, wani anguwa kake? Sai ya ce ina anguwan jami'a, wato ina anguwan matar. Askunu fi hayyil matar, ina anguwan airport, wato airport area ko airport residential area. Aina taskun, where do you live, where do you stay? Mu gane ko? Aina taskun? Sai ya ce masa askunu fi hayyil matar. Al matar shine airport, airport inda jirgin sama ke sauka suke tashi, ana kira wurin matar.
A cikin a Larabci. Shi yasa hayyil matar, wato anguwan me? Anguwan jirgin, abin nan, saukan jirgin sama, anguwan airport kenan. Wa aina taskunu ant? Kai ma mai tambaya na, kai ma wani wuri kake rayuwa? Yana tambayansa, kai ma wani wuri kake rayuwa? Sai Ahmad ya ce masa askunu fi hayyil jami'a. Askunu, I live. Askunu, I live. Taskunu, you live. Mu gane shi sai askunu fi hayyi aljami'a, ni ina anguwan jami'a ne. An ce jami'a, a university isa unguwan campus ko kuwa unguwan da university yake, wurin nike rayuwa. Askunu fi hayyi aljami'a. I live at the university area. Mun gane ko? Askunu fi hayyi aljami'a. Tayyib. She abin nan yake ce masa hal taskunu fi bait? Inda kake rayuwa unguwan nan, a gida kake, cikin gida kake rayuwa? Hal taskunu fi bait? Sai Ahmad ya ce masa na'am, askunu fi bait. I live in a house. I live in a house. Mu gane ko? Wato gida ne full wanda yake me yake ciki. Tayyib. Shi ma yana tambayarsa wa hal taskunu fi bait? Kai ma Hassan, a cikin gida kake abin nan zama? Sai Hassan ya ce masa la, askunu fi shuqqa. Ni ba a cikin gida full nike ba, ina rayuwa ne cikin flat, ina rayuwa cikin wani madaidaici, irin flat flat. Wurin ka shiga wani gidan, wani ginin flat flat ne aka yi su, imma story a daddaga su sama ko a suna nan kasa wani adadi haka. To shi ma yana occupy flat guda ne. Shi ce askunu fi shuqqa. Yasa irin flat wanda mutum ke zama ciki, ga ainihin sala ko wanda ake kira hall, ga ainihin hammamat, ga sunan shi washrooms, ga bedrooms, ga sauransu, wanda ake kira me? Shuqqa, wanda ake kira flat. Mun gane? Amma in ka ce bait, ya shammala wannan duka, ya fi wannan girma. Ai muna fahimta. Sai za wannan shi a gida yake rayuwa, yana da gida ne musamman, ginin gida ne. Wannan kuma ginin gida yana cikin me? Flat flat ne, yana cikin ɗaya. Wato wasu ma zai yi, wasu kuma na cikin ainihin sauran flat da ya saura. Ai mun gane. Sai yake ce masa askunu fi shuqqa, ni a cikin flat nike rayuwa. Sai Ahmad na ta masa ma raqmu shuqqatik? Ma raqmu shuqqatik? Number, raqm, raqm shine number, raqmu, raqm, number, raqmi, my number, raqmul hatif, a telephone number, raqmul hatif, a telephone number. Man indahu raqmu hatif al ustad? Man indahu raqmu hatif al ustad? Wake da phone number malaminmu? Wake da phone number malaminmu ya bani? Wake da phone number wani kaza? Raqm shine number. Sai yana tambayansa ma raqmu shuqqatik, menene number wannan flat naka? Sai Hassan ya ce masa khamsa, number flat na shine 5, number na 5. Wato in ka zo gidan kana neman ɗakinsa, da kaga inda aka rubuta namba na 5, number 5, flat number 5, wannan shine inda Hassan yake. Sai Hassan kuma na tambayan Ahmad, kai ma ma raqmu baitik, wannan gidanka nan, what's your house number? House number ka kai ma wannan abu ne? Sai Ahmad ya ce mata tis'a, wato tis'a, wato tara, 9, number 9, tis'a. In Allah da za mu zo mu san wannan kiɗayen nan baki ɗaya. Allah sa mu dace. Bayan wannan jama'a, ina jin mun lura da ainihin kalmomin da muka same su wanda suke sabbi ne a cikin karatu. Muna da bait, bait, shuqqa, shuqqa, raqm, raqm. Muna da hayy, hayy, yaskunu, yaskunu, la, la. Muna da almatar, almatar shine muka ce ina? Airport. Almatar, almatar. Aina tadhhabu ya Abdullah? Abdullahi, ina zaka? Adhhabu ila almatar, zan je airport. Mun gane ko? Adhhabu ila almatar, zan je airport. Sannan aljami'a, aljami'a shine university. Hadha talibu jami'a, hadha talibul jami'a, wannan almajiri na university, sai university student. Ha, mun gane, shi ake kira aljami'a. Allah sa mu dace baki ɗaya. Ina jin ba ku bari mu je a hutu rabin lokaci. Idan mun dawo za mu sake ainihin sabon abin nan, mu tunasar da kanmu wannan karatu, mu je mu sake Ainihin wani hiwari kuma na daban wanda zai taimaka mu da cikin mu fahimci abin da muke yi. Amma kalmomin da kuka same su a yau, ba na son ku yi wasa da su. Ka tattara, ka haddace su. Kana da hayy, kana da shuqqa, kana da bait, kana da almatar, kana da aljami'a, to kana da raqam. Wanga kalmomin ga ku sa kanku kuma ku rubuta su, kada ku yadda su bace muku. Ku rubuta su, ku rubuta ma'anonin su, kuna nazari bayan mun gama karatu. Sai mun dawo hutun takaitaccen lokaci.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka, mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Mun karanta alhiwarul awwal, muka san hira da ya gudana tsakanin mai suna Ahmad da mai suna Hassan. Muka san wasu kalmomi kamar yadda muka faɗa ɗazu-ɗazun nan, wanda wannan kalmomi da muka san su shine kamar yadda yake zuwa ga bait, ga shuqqa, ga raqm, ga ya su shi almatar, ga hayy, ga aljami'a. Wanga ababa mun san su kenan. Allah sa mu gane. Kamar yadda nake nasiha, mu dawwana su, mu rubuta wannan littattafai, mu rubuta wannan kalmomi da ma'anonin su, ko da Turanci ko da Hausa. Mutum ka rubuta ma'anonin su domin ka samu kana amfani da su yadda ya kamata. Sa'an nan abu mai muhimmanci, wani ya muna ainihin ya aiko muna sako da cewa wai da a kuma bari ba mutum da a daina a buɗe wata hanya da mutum zai iya record muryan shi ko a record muryan yaro akan WhatsApp yana karanta wannan hiwarin da muke karanta wannan, domin mu ga ko abin nan ka iya karantawa ko abin nan abin kuma na tafiya daidai. Yasa wannan ma wannan hanyar, alhamdulillah, mun karɓi wannan nasihan nan kuma mun gode sosai da wanda ya yi wannan nasiha. Shi yasa iyayenmu, in Allah ya yarda, abin da za ku yi ne shine a samu ainihin phone, a doki waya phone, a record muryan yaran ko a record muryan kowane ne da ke so ya koya ko yake bibiyan mu, a record murya ana karantawa, ana karantawa, muna jin abin da sai a aiko muna har yau kan wannan namban mu na WhatsApp na Gaskiya TV. Allah saka muku da alkhairi. Ina jin a gurguje za mu je hiwari na biyu, za mu je ainihi wato karatunmu na biyu a yau. Wannan hiwari ne tsakanin mai hayi, mai ba da hayi da wanda ya zo neman haya din, wanda zai zo, wato wanda zai zo ya zauna, wanda zai zo ya rent wuri da ainihin landlord dinsa. Wannan abin da zai gudana shi muke so mu karanta a cikin alhiwaru thani. Shi yasa ku bibiye mu ya ku jama'a. Alhiwar athani, the second dialogue, dialogue number 2. Al-mustajir, al-mustajir, sannan al-mu'ajjir, al-mu'ajjir, al-mustajir, al-mu'ajjir. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa alaikum assalam. Al-mustajir: uridu shuqqatan min fadlik. Al-mustajir: uridu شقة من فضلك، من فضلك، أريد شقة من فضلك. المؤجر: لدينا شقة جميلة. لدينا شقة جميلة. المستأجر: كم غرفة في الشقة؟ كم غرفة في الشقة؟ كم في الشقة؟ خمس غرف. المؤجر: في الشقة خمس غرف. خمس غرف. المستأجر: في أي دور الشقة؟ المستأجر: في أي دور؟ المؤجر: الشقة في الدور الخامس. المستأجر: أريد مشاهدة الشقة. أريد مشاهدة الشقة. المؤجر: تفضل. المؤجر: تفضل. ادخل. هذا باب الشقة. هذا باب الشقة. المستأجر: المستأجر: هذه شقة جميلة. هذه شقة جميلة. ما شاء الله. To mun dawo a ya sunan shi a cikin hiwar na biyu. Hiwar na biyu shine tsakanin almustajir da almu'ajjir. Almustajir, almu'ajjir. Wato almustajir shine mai neman haya, wanda ya zo wuri ya zo ya haya daki ko ya haya gida ya zauna ciki, shine mustajir. Almu'ajjir kuma shine bai bada hayi din, wanda ke bada hayan shi yake kira almu'ajjir. To tsakanin su ake fira, wanda ya zo yana yi ma wannan sallama assalamu alaikum, shi ma ya ansa masa wa alaikumus salam. Sai almustajir mai nema ya ce uridu shuqqatan min fadlik, uridu shuqqatan min fadlik, uridu shuqqatan min fadlik, ina neman da ka bani. Na san kun san shuqqa cikin karatunmu na ɗazu, yasa kun fahimci ma'anar shuqqa. Ina neman shuqqa ne in zauna ciki, wato ina neman abin nan flat in zauna ciki. Sai almu'ajjir mai ɗaki ya ce masa ladaina, muna da, ladaina muna da shuqqatun jamila, muna da flat mai kyawun gaske. Shuqqatun jamila, mai kyau, jamila. Almustajir: kam ghurfatan, kam ghurfatan fi shuqqa, kam ghurfatan Fi shuqqa, a cikin shukka ɗaya, a cikin shukka ɗaya ko flat ɗaya, ɗakuna nawa ke ciki? Ɗakuna nawa? How many rooms ke cikin abin ga one flat? Sai almu'ajir ya ce mai fi shuqqati khamsu ghurafin, khamsu ghuraf. A kowane flat ɗaya ana samun ɗakuna ɗaya ɗaya biyar, wato abinda kake iya ce masa five bedroom flat. Shi sa fi shuqqati khamsu ghuraf. Khams, khams shine biyar. Karatun ɗazu mun dago, khams shine me? Biyar. Masha Allah. Almustajir, sai mai hayin na tambayansa, fi ayi daurin ashuqqa, fi ayi daurin ashuqqa, fi ayi daurin ashuqqa. Wannan flat nan a level ko floor number nawa yake? To ka san kuma ga duk wanda ya san harkokin gidan bisa da hotels da abin nan, namban na nuna maka irin floor ma da ya sunan shi wannan gini yake ko wannan flat yake. Sai mala ya ce masa ashuqqatu fi dawri al-khamis. Ai dama ya ce ya sunan shi yana nan abin nan, ya sunan shi ashuqqa, kowane ya sunan shi flat yana da ɗakuna guda guda biyar. Sai yana tambayansa, yanzu ni nawa wanda nake so wani floor yake, wani tabaka yake na abin nan? Shi ce mai yana floor number 5, floor number 5, alkhamis. Amu gane ko? Tayyib. Almustajir, sai mai hayi ya ce masa uridu mushahadata ashuqqa, uridu mushahadata ashuqqa, ina neman ganin wurin. Kaga yana da kyau zaka nemi abu ne ka zauna ci, ko kana neman abu kai amfani da shi, yana da kyau ka gani, ka ga abin da kake so ko irin shi ne wanda zai dace da kai. Sai ya ce to ina neman ganin ainihin flat din. Sai mai hayi ya ce masa tafaddal, tafaddal, bismillah mana, tafaddal, mutafi, udkhul, udkhul, enter, udkhul, shiga, udkhul, shiga. Hadha babu shuqqa, hadha babu shuqqa. This is the door to the what? To the flat. This is the door to the flat. Bab, a door. Bab, a door ko gate. Mun gane ko? Shi ake kira bab. Hadha babu ashuqqa, wannan shi ne kofan ainihin shiga wannan flat din. Almustajir ya ce hadhihi shuqqatun jamila, wato lalle ya ji daɗin ganin abin da ya gani, ya ce lalle wannan flat ne mai ban sha'awa. Sai sa ku sake karantawa a bayana. Almustajir: assalamu alaikum. Almu'ajjir: wa alaikumussalam. Almustajir: uridu shuqqatan min fadlik, uridu shuqqatan min fadlik. Almu'ajjir: لدينا شقة جميلة، لدينا شقة جميلة. المستأجر: كم غرفة في الشقة؟ كم غرفة في الشقة؟ المؤجر: في الشقة خمس غرف، في الشقة خمس غرف. المستأجر: في أي دور الشقة؟ في أي دور الشقة؟ المؤجر: الشقة في الدور الخامس، الشقة في الدور الخامس. المستأجر: أريد مشاهدة الشقة، أريد مشاهدة الشقة. المؤجر: تفضل، ادخل، هذا باب الشقة. المستأجر: هذه شقة جميلة. To mu kalli kalmomin mu cike uridu, I want to, I want this, uridu kaza. In ka shigo wurin ubanka ko ka shigo wurin malaminka, kana neman wani abu, kina neman kujera ki zauna, ko kina neman wani bag na irin na zuwa makaranta kin rasa. Ha? Ya mama, uridu haqibati, ina son abin nan, ina son abin nan, bagin school na. Uridu haqibati, ko kuwa uridu qalaman, ina neman alkalami. Uridu, ko menene mutum ke buƙata, uridu, ina son kaza, I want this ko I need this. Mun gane ko? Kana iya cewa uridu kaza wa kaza. Yana da kyau. Shi yasa wanga da ya zo yana tambayansa yana son ya haya da shi, ce uridu shuqqatan, ina neman abin nan, flat ne in haya.
Ai mun gane ko? Kai ma an ka je wurin wani kana bukatan wani abin sa ka uridu za ka yi amfani da shi sai ka kara. Sannan kalmar min fadlik, min fadlik wani polite expression ne wanda kake yi ka roki abu da shi. Kamar yadda a Turanci aka ce, "Please, I want this. Please, daddy, give me this. Please, mama, I need this." Mun gane ko? Shi yasa min fadliki ya mama, ko min fadlika ya walidi, min fadlika ko min fadliki. In uwarka ce ka ce min fadliki ya mama uridu al-isfanj. Mama, ina neman soson wanka, ko ina neman sabun, uridu sabuna ya mama min fadlik. Ya haƙuri, ina neman sabuli, zan yi me? Zan yi wanka da shi. Haka zaka faɗi. Shi yasa ma'anar uridu kenan da kuma min fadlik nan da muka gani a wurin. Bayan wannan ghurfa, ghurfa karatun wancan sati mun taɓo wannan kalma ghurfa, wato ɗaki ko wani abin nan ko hall ko wani chamber, duk wani enclosed abin nan area dai. Mun gane ɗaki, amma a nan ɗaki na zama yake nufi. Sannan bayan wannan akwai kalmar addaur. Addaur shine, daur shine ainihin floor da in an yi gidan sama muna da floor, first floor, second floor, third floor, zuwa adadin da ya kama. Addaurul awwal, addaurul thani, addaurul thalith, addaurul rabi', addaurul khamis, irin wannan shine abin da ya kamata. A gurguje. Sa'annan na ƙarshe, uridu mushahadata ashuqa. Mushahada, I want to watch, I want to see. Uridu, I want to see what I want. I want to see the place. I want to see the flat and know whether it suits me or not. Mun gane ko? I want to see. Uridu mushahadata ashuqa. I want to watch it and see for myself. Mun gane ko? Ina neman ganin wannan flat ɗin nan. Shikenan sai ya ce tafaddal, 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 wato bismillah. Mun gane ko? Tafaddal, bismillah. Udkhul, udkhul, shiga. In ka ce udkhul is a command. Shiga, udkhul, shiga. Mun gane ko? In mace ce, wannan udkhul ne, ya ce udkhul ne don ya zamo namiji, ya ce mai udkhul. Inda mace ce baka cewa udkhul. Na mace ne a Larabci ka ce udkhuli, udkhuli, ki shiga mana. Udkhuli, ki shiga. Inda mutum da yawa ne kuma bai cewa udkhuli ko udkhul, ya ce udkhulu, ku shiga ku duka. Ina jin wannan kalmomin nan su ne abin da muka samu a yau. In Allah ya yarda, karatun sabon sati za mu zo mu kawo wasu tamarin ko exercises wanda zai shafi wanga karatutukan da muka ɗauki a yau kuma muka fahimce shi da ikon Allah. Allah sa mu dace baki ɗaya. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a Gidan Gaskiya TV kowace rana irin yau, kuma ana sa i'adan karatun kowace ranar Lahadi baki ɗaya. Allah sa mu da ku mu dace baki ɗaya. Mun sake jin juna in Allah ya yarda ya zamo sabon sati inda mu da ku za mu zo mu sake haɗuwa a wannan wuri mu ɗauki karatu a cikin wannan babin da muke a sakan. Har yanzu ba mu rabu da wannan babi ba. Da karatun sabon sati za mu ci gaba ne da ainihin ɗauko ababen da ya saura daga ciki, shi mu ɗauko exercises kuma mu yi, in kuma da wani homework kuma shi ma mu kaddamar. Allah saka muku da alkhairi. In kun ganni sai kuma sabon sati mun haɗu da ku baki ɗaya a wannan kafan. Allah saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. I just wanna spread love and peace.
Gaskiya TV, samar da inganci.